Masu kallon mu, da fatan ba ku yi nesa daga akwatunan ku na talabijin ba, kuna nan dai dab da akwatin ku na talabijin, kuna ci gaba da kasancewa tare da tashar ku ta New Africa TV Hausa domin ci gaba da kallon shirinmu mai taken Babban Zango, tare da ni Umar Isa Alfaruk da kuma bakuwar taku Asma'u Umar. Ku biyo mu domin ganin wainar da wannan shiri zai ci gaba da toyawa a wannan lokaci. Malama Asma'u, mun sake dawowa cikin wato tsundum cikin wannan shiri namu a gaba ta ƙarshe insha Allahu a wannan mako. A tarbiyya ta yara tana da matuƙar wahala, musamman kula da shiga da fice ta yara, musamman lokacin da za su dawo daga makaranta. Wani yaron baka sanin lokacin da zai fice. Shin uwar gida za ta yi tunanin, to yaya zan yi? Ni ce a kicin, ni ce a tsakar gida, ni ce a ɗakina, ni ce a falo, ni ce shara, ni ce, to kuma ya zan in kiyaye yara ya zamanto ba su fita waje ba?
To ai Malam Umar, hakkinta ne. Dole za ta kula. Abinda nake gaya maka kenan, shi gini tun daga farko kai kake dora abunka. Kin gani, tun daga farko dama yaron nan yanayin yanda ya ga kina mu'amalar ki a gida, shi ma wannan yaron da haka zai tashi. Shi yasa nace maka wai ta gama aikinta, ta sallami yara, ta sallami mai gida, fita gidajen makota ma duk ba nata ba ne. To kaga a nan yaro ya da daga wata bai tadda uwarsa a gida ba. Malam Umar, me zai kasance? Kaga dole yaro zai fita ya bi uwan nan tasa ko na, amma ka zo ka tadda mahaifiyarka a gida. Kin ga dole a nan dai zaka cire kayan makarantarka da komai da komai, ta baka abinci ka, in ba zaka ci abinci ma za dai ka zauna dai a nan kusa da mahaifiyarka. To almuhim uwa, wai kar yaranki su tafi makaranta kice ke ma bari in saɓi mayafi na in shiga makota. Wannan ba naki ba ne. Wannan zama a gidan nan naki shine abu muhimmanci a gare ki, kuma shine tushen ginshikin tarbiyyar yaranki. Ni gaskiya ban ga sha'awa kuma ban ga amfanin wanda matar daga mijinta ya tafi, yaranta su tafi makaranta, miji ya tafi neman abu da kin saɓi mayakin finki kin tafi ba. Saboda yarinyar nan, yaran nan an tafi miki da su makaranta, baki san me za a dawo miki da su ba. Za a dawo miki da su da lafiya ko ba lafiya.
Haka.
A'a, wani abu zai faru a makaranta, ko yaro ya samu wani ci gaba, ko ya karatu, a ce a rako shi da fara a rako, ba a zo an tadda uwa ba. Kin ga wannan ma duk wani abu bakin ciki ne.
Ci ma baya ne.
Amma mahaifi ya fita, ko da baki da sana'a, tsaya ki yi gyare-gyaren gidanki.
Kwarai da gaske.
Shawara ta a gare ki, yar uwa. Ki tashi ki yi gyare-gyaren gidanki. Dole dai ba za ki rasa aikin yi a gidanki ba, ko da ɗakin ki ɗaya ne. Za ki gyara makwancinki, za ki ɗan ɗauki kayan yara inda wasu masu ɗan datti haka ki wanke, ki yi komai da komai har lokacin ya zo.
Kwarai da gaske.
Lokacin ma nawa ne? Kina zaune kina wannan in lokacin za ki ga yaran ki 'yan makaranta kan sun dawo, balle ma 'yan nursery school ƙarfe nawa suke dawowa?
Gaskiya. Har sun dawo.
12 ne, 11:30. To kin ga yaro ya zo bai tadda mahaifiyarsa ba, gaskiya Malam Umar, babbar illa ce. Tunda shi ma zai ce to mahaifiyata bata nan, me zan je in yi?
Gaskiya ne.
Kin gani shi ma zai saɓi wannan ɗin sai ya tafi, ya kuma ko ya tafi da uniform ɗin nan nasa da datti da komai da komai.
Gaskiya ne.
To kin ga duk a nan tarbiyya ta soma gurɓacewa kenan. To shawara ta ga uwar gida, idan yaran ki kin tura yaran ki makaranta, to zauna dai a wannan gidan, kina da aikin yi a ciki. Ba wai baki da abun yi a cikin gidanki ba.
Kwarai da gaske. To idan muka dubi ɗayan ɓangaren, ganin an baiwa ita uwar gida shawarwari game da 'yar aiki da kuma wato ayyukan da ya kamata a ce 'yar aiki tana yi a cikin gida, abin da ya keɓanci mijinta, sirrikansu tsakaninta da mai gidanta, wurin kwanciya da sauransu. Da jajircewa wurin ganin ta kula da tarbiyyar yaranta, aikace-aikacen cikin gida da kuma abinci da koma abin da koma miye ne. To wasu za su yi tunanin, a to tun da haka ne kuma an hana ni fita, shawara ce ake bata, to bari yanzu ta dawo ta tare a cikin gidan, amma kuma sai ta ƙirƙiri wato bibiyar yanar gizo, musamman a yanzu wannan zamanin da muke ciki. Ba labarin da zai wuce ta, ba wani abun da zai wato wuce ba tare da ta ƙyalla idonta ta abun nan ba. Idan kuma ba ta da babbar waya, to akwai TV misali, akwai abun da ake ce ma series, wato fina-finai na zamani da ake yi, wanda wasu ba ma da Hausa ba ne, na wa'yansu al'adun ne ake ɗaukowa, ko dai a fassara su da Larabci ko a fassara su da Turanci.
Fina-finai, haka ne. Haka
To za ki samu ta baiwa wa'annan abubuwan muhimmanci fiye da ma sallarta. Ba ta fahimtar komai sai wa'annan abubuwan. Ta kiyaye lokacin da ake yin su, farko da karewa, sai ta ce to bari ta tare a wannan gurin. Wanda har yanzu matsalar da ake samu a da, idan da ba ta zaman gidanta, yanzu ma da take zaune cikin gidan nata, to amma still zaki samu har wa yau gwanda jiya yau, saboda ba ta barin komai ya wuce tana wannan abun domin ta ji daɗin ba da labari, kuma ƙarshe ba wani fa'ida a tattare da ita.
A gaskiya kuma wannan ma babbar matsala ce a tattare da mu iyayen gida. Don yanzu duk wata mace da ta ƙoshi zaka ganta da babbar waya a hannu.
Ƙwarai da gaske.
Laptop dama ga ta nan, iPad ga ta nan, a nan an shiga nan an fita nan. To yanzu abin da suke ba da muhimmanci ma kenan, Malam Umar, shine duk tarbiyyar yaran namu ai yake gurɓacewa. Kin gani, ita waya dama dole an haɗa ta da jininka, ba a ce wai ba za ka kula ba, amma komai yana da lokacinsa, Malam Umar.
Ƙwarai da gaske.
Kin gani, ni dai har kullum ina ga uwar gida ta dai tsaya akan tarbiyyar waɗannan yaran nan nata har su gane menene take nema ta cimma buri a kai. Waya ba a hana ki ba, kin gama aikace aikacen ki, zaki dan tsaya ki je ki dan danne danne, saboda wani lokaci yanzu ita ce sada zumuncin namu.
Ƙwarai da gaske.
A nan zaki yi gaishe gaishe, a nan zaki yi komai, in wani dan sana'ar ki ne ma zaki tallata, a nan zaki dan tallata, amma abun kuma kar ya wuce makaɗi da rawa.
Kima.
Kin gani, ki san dai kin yi abun ki, yaran ki suna zuwa su sallama, rufe kasu san ma me kike ciki. Saboda mene? Su ma suna ta sai ai kullum mama bata da aiki sai chatting. Haka zaki ji yanzu iyaye yara suna cewa mama bata da aiki sai chatting. Ba da kaza. To kaga ka gurbatar da tarbiyyar yaranka. In kina da lokacin da zaki chat ɗinki, ya kasance yaranki dai ba sa nan, kuma kin gabatar da ayyukanki, kin dan samu wani dan lokacin da shi rai doma ko da yaushe rai dangin sai ki je ki dan hau abunki kamar na awa 1 na minti 30.
Dangin goro ne, ƙwarai da gaske.
Ni wallahi, Malam Umar, na ga matar da ita yanzu ba abun da ta mai da hankali akai, sallar ta ma kaɗai dungurawa take, Malam Umar, tana tashi. Wannan chat ɗin shi kaɗai ta sa a gaba. Abinci in ta ɗora mai gidanta, kullum abincinta a kamawa yake.
Subhanallah.
Kin gani, ya ta cika mai a cikin abinci ko ta cika magi ko kuma ta yi a girkin salon babu, kuma wai ta manta tana nan kan waya, saboda ita tana riƙe da babbar waya. To kaga anan wayar ma ta zama illa a wani lokaci a hannun mu mata, ta zama kuma fitina.
Ta zama fitina.
To abin da dai nake so da uwar gida, har ko da yaushe ki yi mahimmanci akan gidanki fiye da komai. Waya ba a hana ki taɓa waya ba, saboda ita ma tana da nata muhimmanci.
Ƙwarai da gaske.
Wani saƙon ta hanyar waya zaki ji ta. Kin gani, to ita ma tana da muhimmanci, amma ki tsaya ki gabatar da waɗanda suke dan saboda wai suka ce gaba da gabanta.
Aljani ya taka wuta.
Taka wuta. Ki tsaya ki gabatar da muhimmin abu, saboda yau waya in kika yi chatting yau, gobe in Allah ya ɗauki ranki, me zaki je ki gaya wa Ubangiji? Amma wannan tarbiyyar yaran nan na kin riga kin ba su tarbiyya, kin fa tarbiyyantar da al'umma ne gabaki ɗaya.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Kin ga kin gyara abun tun a duniya, kuma ki je lahira ma ki je ki tadda sakamakon ki mai kyau, Malam Umar.
Hakika.
To ni a gaskiya anan ina baiwa 'yan uwana mata masu mai da hankali wai akan rayuwar waya, wallahi gaskiya ni wannan ban mai da ita wani gaskiya rayuwa mai wani amfani. Ban hana ki, uwar gida, ki tsaya akan wayar ki, amma ki san lokacin da ya kamata ki hau kan wayar ki, kuma ki san lokacin da ya kamata ki sauka akan wayar ki. Dan akwai wani lokaci da ake ta nunuwa ma irin a WhatsApp ina haka, irin comedy din haka, ana nunuwa wai ta sa yaron ta a baf za ta masa wanka, a bawon wanka, wai yaron kawai sai yake uwa tana can ta hau kan WhatsApp ta bar ni a cikin wannan. To in ga irin wannan ana nuna mana mu mata irin abubuwan da Wanda kuma gaskiya ba rayuwar mu malam Bahaushe bace, duk dai mun ara ne mun yafa.
sakaci.
Wanda kaga su kuma da wuya irin al'adun kabilun nan kaga sun ɗauki al'adun mu na Hausawa.
Gaskiya ne.
Mu kuma yanzu mun ɗauki wannan al'adun nan nasu mun ara mun yafa.
Mun ajiye namu.
Mun ajiye shi, mun ce shine a rayuwar gidajen mu. To kin ga dole gaskiya rayuwar zaka ganta dai gashi nan ne.
To Malama Asma'u, a lura da ita dai tarbiyyar ya mace mun riga mun sani kuma muna ta nanatawa cewa aba ce mai wato tsandauri, tana da wato tauri gaske, tana da wahala. To ko da misali a ce babu babbar waya a hannun ke uwa mace, ko kuma a ce kina da waya babba, to wani irin ƙalubale za ki fuskanta idan aka ce 'ya'yanki mata suna da manyan wayoyi a hannunsu, wanda 'ya'yan nan mata sun kai matakin da za su je makarantunsu na jami'a ko kuma makarantun gaba da firamare, sakandare kenan, ko kuma ma sun gama jami'ar suna zaune gida suna jiran mazajen aure? Shin wani irin ƙalubale ne ya kamata mata ko iyaye su yi kula da shi, musamman mace da take cikin gida?
Abun da ya kamata mu yi yanzu, riƙe babbar waya da yake abu ne da ya zo a zamanance, kuma yanzu yawancin karatun duka sai wani abu sai a babbar waya.
Kwarai da gaske.
To abun da dai ni ya kamata kuma nake ba wa uwar gida shawara a nan, ya kamata dai ki riƙa kula me yake tafiya a cikin wayoyin 'ya'yanmu. Kin ga haka ko bayan kwana 2 3 haka ta shiga wanka ko wani abu, dama dole kin san me take rufe wayanta da shi, kuma kin san mabuɗin wayarta. Ta tafi wanka ko wani abu, zaki ɗau wayar ki binciki wayar yarinyar ki, me yake tafiya a cikin wayoyin nan. Inda duk kika ga abun da bai dace miki ba, to ba faɗa ki ɗauka da waye ba, sai ki kira ta ana zaune. Wayar ki kaza haka, ni ma kin ga wayata jiya WhatsApp kaza ya faru, menene da menene kaza. To daga nan zaki bujiro wa yarinyar ki, ni kuranna a cikin wayar ki na ga wuri kaza amma ban ji daɗin sa ba, kin ga ba abu ne mai kyau ba, ki goge shi, ko kuma kar ki yarda a riƙa gaya miki wa'annan maganganun.
Wannan maganganun shedanci ne, waye ne zai shiga jikinki, irin dai wa'annan abubuwan, tunda dai dole dai shi yaro in baka masa aure ba dai ke ko ka masa aure, shi dai tunda kai ka haifi abunka, yaro ne a gaban ka.
Kwarai da gaske.
Dole kuma kai ka san dabarar da zaka riƙa yi yadda zaka fito wa da yaranka da abubuwan da yake da kyau da kuma abubuwan da baya kyau. Abun da dai nake so kawai uwar gida ta fahimta, ki riƙa bincikar me yake tafiya a cikin wayoyin 'ya'yanki. Kar ki ce a wai ubansu ya je ya sai musu garka garkan wayoyi, suna zaune suna chatting, wai su ne. Wallahi ba shine ci gaba. Ki tsaya ki gani me a cikin wayoyin yaranki, ki tabbatar suna da addu'o'insu a ciki da su Qur'anin su a ciki. Chatting dama yanzu ba za a hana yaran yanzu, Malam Umar, tunda abu ne yanzu ya zama kamar shine wai kusan ci gaba ɗin, amma dai a riƙa kula menene a cikin wayoyin.
Na'am, wani malami na ji yana faɗa cewa ko shaiɗan ya rubuta littafi a wannan zamani da muke ciki, ya ce sai ya ɗauka ya karanta, kuma ya ga menene na amfani a ciki, kuma ya ga menene na cutatarwa a ciki. In dai har shaiɗan zai zo ya tadda mai tsaron baitul malin musulmi a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa in dai har kana son ya zamanto wannan dukiyar bata salwanta ba, daga ma'ana ta kuɓuta daga sharrin barayi, to ka karanta Ayatul Kursi.
Haka ne.
Da mutumin ne ya zo ya gaya wa Annabi, Annabi ya ce tabbas abin da ya gaya maka gaskiya ne, amma fa makaryaci ne, cewa shaidan ne yake bashi sirrin yadda zai kiyaye dukiya, amma kuma yana nan a matsayinsa na mai. Wato a cikin wannan za mu iya fahimtar adalci a cikin isar da saƙo kowane iri ne na magana.
Haka ne.
To kenan ya kamata a ce kada a hana yaran wato riƙe manyan wayoyi, sai amma a musuluntar da mu'amala da wayoyin.
Wayoyin, eh. Yawwa, a kuma nuna musu ga abu mai kyau a illar wayar da ga kuma amfaninta.
Tun da za mu
Har ko da yaushe dai a riƙa dai nuna musu dai illa tana da illa sosai. Dan ni na ga yarinyar da babansu, Malam Umar, shi ma irin yana da tsanani akan yaransa, makaranta kai su za a yi a da su, duk dai malam Bahaushe ɗin ne. To amma duk sai siya musu manyan wayoyin. To a wannan wayar, wallahi Malam Umar, anan aka yaudari yaran nan nasa.
Subhanallah.
To kin gani, shi yana tsaye bil haƙƙi kan cewar ya tarbiyyantar da yaran. To shi yasa har kullum nake cewa iyaye mata mu tsaya da binciken me yake tafiya a wayoyin yaran mu. Dama dole zaki sa password, wato makulli, ki rufe wayarki. To ga min menene makullin wayarki?
Kwarai da gaske.
Da me kike buɗe wayarki? To insha Allah in ko har ta san hakan din ne, ita kanta za ta riƙa taka tsantsan da maganganun da za ta riƙa faɗa da kuma wanda za a riƙa aiko mata. Wanda ta san duk ba mai kyau ba ne, ana aikowa a take anan za ta goge shi.
Kwarai da gaske.
Saboda ta san uwarta tana kula da wayarta. Amma kin saki yara kara zube, Malam Umar, yaran nan da muka haife su fa dole tarbiyyar su akan mu suke.
Kwarai da gaske.
Kin gani, kuma dole muka tarbiyyantar da su, mu za mu ji daɗi, duniya za ta ji su taimaki musulunci, kuma kai ma ka je ka tadda wannan sakamakon ka a lahira.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kuma bugu da ƙari, bayan kamar yadda kike magana farko, jawo yaro a jiki, wani yaron ma idan ka jawo shi a jiki za ka ga ba ma buƙatar sai ka bibiye shi. Jin shakuwa da kake da shi da kusanci, za ka samu wani yaron an ba mahaifiyarsa ko tafiya ba zai iya yi ba.
Malam Umar, akwai yarinyar da na ce maka yar jami'a ce yarinyar, ita ma duk a rayuwarmu na malam Bahaushe ba ta taɓa riƙe waya ba har ta gama makaranta. Ta taho jami'a sannan aka siya mata wayar. Idan samari suka kira ta, earpiece ɗinta ɗaya a kunnenta, ɗaya a kunnen mahaifiyarta. Mahaifiyar ita take gaya mata me za ta faɗa wa saurayin, saboda shakuwa da suka yi da uwar.
Allahu akbar.
Wallahi Malam Umar, a haka ta ɗora yarinyar akan wannan abun, har a gobe a hakan take.
Allah sarki.
Irin duk wasu abubuwan nan haka dai na wani abubuwa na cikin wayoyin nan da ake baka taba gani a tattare da yarinyar nan, saboda uwarta ta riga ta ba ta tarbiyya tun farko.
Allah mai iko. Kuma ta jawo ta sun shaƙu.
Maganar da za ta gaya wa saurayin, ita za ta gaya mata ko me suke yi, faɗi tashi ita da mahaifiyarta suke. To a haka din yaran ta kanne ma da suka tashi daidai da yara mazan su ma duk a hakan din suke. To kaga anan ka san baka da wani tsoro akan game da tarbiyyar yaranka, duk da dai ko da yaushe dai muna tsaye da addu'a kuma dai da komai akan dai Allah ya taimaka mana dai da jagora.
Kuma galibi za ki samu wahalar ma in har akwai ta kenan, in har akwai wahala za ki samu galibi a ɗan farko take, amma idan aka samu aka kafa yaro na farko, duka za su biyo shi.
Yaron to sauran ƙannan To shi yasa dama ita tarbiyyar take so ka fara tun daga farko. Yanzu tunda mu iyaye akwai wani abu da muka ɗauka yanzu, wai kin haifi ɗan fari ko yar fari, wai sai a riƙa cewa ka ɓata ɗa, menene da me lala. Duk abun da kai wannan yaron, Malam Umar, duk yaran sauran abun da za su yi kenan. Amma idan ka kafa yaronka na fari, to insha Allah su ma sauran duk akan haka za su kafu.
Kwarai da gaske.
Dan ita ma na ga matar da ta haifi yaranta maza ne duk take haifu, amma ta haifi yara sama da guda shida duk maza ne. Wallahi Malam Umar, dai da irin fina-finan namu na Hausa ɗin nan ko suna jirafi, ba ta barin yaron ta ya kallo. Sai su cartoons ɗin nan da haka da wani game din su dai na waye da in ko har za su kalli kaset din Hausa wani abu, sai ta gama kallon kaset da daddare yara suna bacci, sanda safe ta bar yaran nan su yi bacci.
Kuma ko menene ɗinsu tana tsaye a kai, za ta tsaya ta kula. Littafin addu'ansu ne, za ta ce to kun kula da, alhamdulillah, yanzu yaran nata gabaki ɗaya wasu sun yi masters ma, wasu sun yi aure, amma suna nan a tarbiyyar uwar. In suka zo, "Anti, me za mu yi miki? Me za a yi kaza?" Yaro in ya zo ya tadda wanki a banɗakin uwarsa, sai ya wanke. Saurayi da ya gama jami'a ya komai da komai. Kaga ba ƙaramin tarbiyya Kuma bata ji daɗin abun ba da komai da komai ɗin, amma wallahi Malam Umar, bata ɗauki mai aiki ba.
Ba ƙaramin tarbiyya ba ce, gaskiya.
Ta ce to iyaka ɗaukar mai aiki na yara suna ƙanana, ta zo ta min aiki in sallame ta, ta tafi a ranar. Ni ban ma yadda da mai aiki ta zo ta kwana min a gida ba. Ta zo dai ta taya ni saboda yara ne ga su, na tafi in bi ka, masha Allah. Amma da yanda yaran da suka soma tasawa, to shikenan ta daina ɗaukan mai aiki. Waɗannan yara mazan nan su suka dinga taimaka mata rayuwar gida. In nama ne haka zaka zo ka tadda yaron ta saurayi yana yanka nama. In goge risho ne haka zo ka tadda saurayin ta, yaran ta samari suna yi. To Malam Umar, bata ji daɗin abu gaske.
Ta ji daɗi ƙwarai da
Ko da aure suka yi, matan yanzu yawanci duk ma'aikata ne. Kin gani, ta ce to in ya dawo ɗan wani abu, abun da ya tarar a kicin nan da nan dai zai ɗan jahaza abun sa, yi waye ne da waye, ɗan samu abun da zai ci ko wani abu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk tarbiyya ne ta bayar, ba wai lalle tarbiyya sai 'ya'yanmu mata ba, har mazan gabaki ɗaya kamata duk mu kula a kansu.
To Malama Asma'u, abun yana da wato faɗin gaske, saboda wuni a gidan Bahaushe abu ne wanda yake cike da abubuwa na wato taƙama da bunƙasa, saboda abubuwa ne na alfahari. Bahaushe bai yarda da lalaci ko kuma zaune gari banza ko zaman kashe wando ba. Duk wanda aka samu a cikin wayannan a cikin al'ummar Hausawa, to aro suka yi suka yafa ya zamanto nasu, amma asali ba nasu ba ne. Musamman a irin yadda kike ta bayanai, ya ishi iyaye mata wato su san cewa eh lallai a gidan Malam Bahaushe babu wani abu mai kama da wato ainihin lalaci a cikin, balantana samun lokacin da za a tashi a je a hasa wuta can, ko a kunna wuta can, ko a kunna rigima can, daɗa balantana ya kawo mutuwar aure ko kuma jawo magana wadda wato za ta kawo lalaci a cikin al'umma. To a Malama Asma'u, idan muka sake dawowa dai har a yau a cikin gidan Malam Bahaushe, tiryan tiryan mun kawo yara sun dawo daga makaranta. Yanzu wato sai maganar shirin zuwa Islamiyya, shine makarantar yamma. Za ki samu yaro idan ya dawo, duk inda ya samu ne yake cire uniform ɗinsa, in dai ba a bashi tarbiyya ba kamar yadda kika faɗa. To mun ji duka, mun riga mun wuce wannan. Yanzu shin 'yar aiki ce ya kamata ta wato ainihin tattara musu kayansu, ta ajiye musu, ta tsara musu, sannan ta girka musu abinci su ci, koko dai har wa yau uwa ce take tsaye tsayin daka ta ga cewa kafin su dawo wannan lokacin nata ta tsara komai ta ajiye shi, ko da 'yan farko za su dawo 'yan dugadugai, ga komai nasu a tsare, masu bi musu su ma ga nasu a tsare, manyan dama ba sa buƙata tunda su za su yi wa kansu, an riga an koya musu, wanda a kwana a tashi za ki ga su ma za su dinga wato taimaka ma uwar a wurin. Shin a bayan yara sun dawo sun tadda abincinsu sun ci sun tafi makarantar Islamiyya, me ya kamata uwa ta yi kafin su dawo domin tunkarar wato yammaci?
Yawwa, to abun da ya kamata ta yi, ta kaga inda sana'o'in da za ta gabatar da sana'o'i, kuma dole za ka tsaya ka girka wa yara abun da za su zo su tarar. Yaro yana, muna da al'adar dama yaro gaskiya idan ya dawo, tunda duk tarbiyya ce take faruwa daga yaron. Yaro daga ya dawo daga makaranta, yana zuwa zai kwaɓe takalminsa, wani zai yi wulli da jakarsa, ya jefa da takalmin nan, safa na kayan makaranta na. Me ya kamata uwa ta yi? Sai ki kira ɗan ki, "Zo wane, ɗauke takalma na, kaga can inda na nuna maka inda zaka ajiye kayanka."
To Malama Asma'u, ana nuna mana lokaci ya, mu ma nan za mu yi wulli da wato ainihin wannan shiri, mu wato ainihin cilla shi can cikin akwatinmu na ajiya domin 'yan masu kallo su ji daɗin kasancewa tare da shi. Ina ga nan za mu tuƙe mu ja linzamin shirin, sai kuma mako mai zuwa in Allah mai kowa mai komai ya sa muna da rai da lafiya. To duka duka masu kallo, nan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan mako, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin Wuni a Gidan Bahaushe a cikin wannan katafaren shiri namu mai taken wato Babban Zango. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar mu ta New Africa TV Hausa domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da faɗakarwa. Kar ku manta, ni Umar Isa Alfaruk na shirye shirin na gabatar tare da baƙuwata Malama Asma Umar muke yi muku fatan alkhairi. Mu haɗu da ku a mako mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.